Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina. Kashi na 10. What happened? Me yake faruwa ne wai abokina? Sai a sannan ya buɗe baki bayan ya sakar masa wani murmushi da kai tsaye za a kira da na ƙarfin hali ya ce, "Babu komai bro, zan tafi gida kawai, kaina ne yake ciwo." Gida kuma? Amma please. Ya rufe baki ba domin ya so ba kafin ya kuma ɗorawa da, "To bari na zo na kai ka." Zai yi musu shi ma ya ce, "No." Kan dole ya ɗan jingina da wani bango a can gefe har ya juya ya fito da mota suka tafi. Gidan kawai ya kai sa, bai ba sa damar tattaunawa da shi ba ko shiga ya gaishe da iyayen nasa kamar yadda suka saba ba. A dole ya juyo ya dawo. Inda ya tafi ya bari nan ya zo ya same ni, muka kuma ci gaba da zama a haka cikin jimami. Kwana 2 da dawowar Khalil na fahimci sam Kamal bai cikin nutsuwarsa, da alamu damuwar Khalil ce take tasiri a kansa. Da na ga haka sai nima na taya sa muka ci gaba da jimamin tare. Ni da kaina na ma Kamal magana akan mu je gidan su Khalil tare, wataƙila ya sanar da mu abin da ya faru ranar, tunda ya ce ko ya kira sa a waya bai ɗagawa. Ai kuwa haka aka yi, muka shirya da wani yammaci muka yi ma gidan Alhaji Matazu tsinke. Aljannar duniya shi ya kamata a kira gidan su Khalil. Tun a yanayin tsaruwar gidan zai tabbatar maka da naira tana kwance a gidan. Tun daga waje na shiga baza idanu ina ba su abinci har zuwa ciki. Kai tsaye Kamal ya doshi sashin mutanen ciki, da alamu ya saba ba baƙo ba ne. Hannu bibbiyu aka tarbe mu muka gaisa da mahaifiyarsa, da kallo ɗaya na mata na gano tsantsar kamanninta da shi. Duk da a wancan lokacin ba kallo na sosai na yi masa ba. Cike da fara'a da sakin fuska take tambayar mu ya gida. Kafin mu tambaye ta ta sanar da mu yana sashinsa. Da haka ba ɓata lokaci muka yi can. Ba sai na tsaya sanar da ku haɗuwar sashin nasa ba, duba da kasancewarsa matashi mai ji da kuɗi da shahara. A falo muka same sa kwance kan doguwar kujera, ɗan ƙaramin kwaf a gabansa da ba zan tantance meye a ciki ba, sai dai ko menene na ga yana tururi kuma sannu-sannu yake sipping ɗinsa a baki. Kallo ɗaya na ga yayi mani ya ɗauke kansa ya ci gaba da amsa gaisuwar Kamal. Abokina, wallahi hankalinmu ya tashi. Mun gaza samun kwanciyar hankali tun bayan zuwanka gidanmu, kuma ga dukkan alamu har yanzu abin dai bai daina tasiri a kanka ba. Duba da yanayin da yanzu muka same ka a ciki, don Allah me yake faruwa ne? Yana daga kwancen ya ce, "Babu komai fa, kaina ne ke ciwo kawai. Abokina, ka san tsakaninmu babu ɓoye-ɓoye. Mukan yi sharing ɗin damuwar juna. Ka taimaka ka gaya mana ko mun ji sauƙi." Shiru ya masa yana ƙoƙarin janye idanunsa daga kansa ya lumshe. Tashi Kamal ya zuwa inda yake dafa shi. Ko akan matsalar Suhaila ne har yanzu? Ya ɗan buɗe ido kaɗan yana ɗora su a kansa. Tuni mun wuce wurin, kamar yadda ka sani na amince da auren Suhaila tunda bani da yadda zan yi. A'a abokina, idan dai har wannan ce damuwarka, bai kamata ka ci gaba da zama a ciki ba. Don shi aure ba abun wasa ba ne, ana kuma yin sa ne da sa ran ɗorewarsa har abada. To ya zan yi aboki? Bani da wata wacce nake so, bani kuma jin zan samu wacce nake so. Ina ga lokaci yayi da ya kamata mu sake neman yarinyar nan. A'a Kamal, mu bar maganar yarinyar nan kawai. Saboda me? Bayan ka tabbatar min da yadda kake jin ta a ranka. Na tabbata za ka fi samun natsuwa da ita fiye da Suhaila. Kai idan ma ba za ka iya ba, ni ka bar min komai kawai. Ya ɗaga masa hannu tare da dafe kansa. Da alamu sara masa ya ce, "It's okay aboki, zan ɗauki ƙaddarata a yanda ta zo min." Gyaɗa kai kawai Kamal yayi, daga nan kuma ba mu sake ɓata lokaci ba muka wuce. A kan hanya nake tambayar Kamal wacece Suhaila da ta zama damuwarsa. Sai ya ce cousin sister ɗinta ce wacce aka yi musu baiko tare, sai dai shi bai son ta. Duk da bata da wata makusa, wai shi hankali da tunaninsa yana ga wata yarinya da ya haɗu da ita ya je wani ɗaurin aure tun kafin ya wuce Brazil. Ya ƙara da cewa ni da shi mun yi neman duniyar nan amma ba mu same ta ba, gashi kuma ya kasa cire ta rai. Yarinyar ita kaɗai ce ta yi nasarar shiga cikin zuciyarsa. Duk ɗimbin matan da ke cike fom ɗinsu a kansa babu wacce ya tsaya tunani irin ta. Sai dai kuma bai ganta ba. Iyayensa tuni suke masa maganar aure saboda shi ne babba, don haka suka ɗibar masa wa'adi na idan bai fito da matar aure ba za su masa baiko da Suhaila, tunda duk family tasu tafi zuwa ɗaya.
Na jijjiga kaina cike da gamsuwa na haɗa da cewa amma nake ganin kamar ba wannan ne damuwar ba. Kada fa ka manta ganina ya jawo komai. A yanzu kuma ko inda nake bai kalla ba, da ƙyar ma yake amsa gaisuwa ta. Ya juyo ya kalle ni yana tambayar, me yasa kika yi wannan zargin? Kawai sai nake ga kamar ni ce bai son gani. Ko gani na ya tuna masa da wani abu marar kyau. A'a, na san babu wani ɓoye-ɓoye tsakanina da abokina. Na san kuma halinsa sarai. Yanda yayi magana ya sa na kama bakina na tsoke. Ban sake tankawa ba, musamman da na tuna da ɗimbin ga tambihinsa ga abokin nasa. Kwana 2 da zuwan mu gidan su Khalil, ranan nan da rana tsaka sai ga Kamal ya dawo mini cikin wani irin yanayi da ya bani tsoro matuƙa. Na fito daga kicin kenan na gansa zaune a falo ya haɗa kai da gwiwowinsa. Na ja ina kallon sa kafin na ƙarasa gare sa. Yanayinsa ya bani tsoro. Muna haɗa ido da shi sai na ga yana ƙoƙarin saita kansa. Angon Farida, lafiya dai ko? Yana ƙoƙarin saita yanayinsa ya ce, lafiya ƙalau. Magana na dawo muyi, ki zauna. Na ƙarasa ya ƙarasa da bani umarnin da ban san lokacin da na zauna kusa da shi ba. Ina tunanin wannan wace magana ce haka. Farida, na'am. Farida, ni maraya ne. Mahaifina ya rasu tun ina firamare. A hannun mahaifiyata na taso tare da ƙanwata wacce ya tafi ya bar ta tana jinjira. Kafin mahaifinmu ya rasu yana da rufin asiri don shine mai taimakon ƴan uwa da abokan arziki. Amma abin ban haushi duk ƴan uwan nasa babu wanda ya kalle mu ballantana ya taimake mu. Don haka muka shiga cikin wani hali mu da mahaifiyarmu, don ita ma ɗin marainiya ce, bata da iyaye. Duk sun rasu, daga ita sai yayanta wanda shi ma bashi da wani ƙarfi sosai. Muna tsaka da wannan ne makarantar da nake suka koro ni, don haka na dawo gida muka rungume hannu ni da mahaifiyarmu. Ba tare da na ci gaba da wata makarantar ba ko da kuwa ta gwamnati ce. Rayuwa fa ta fara tsanani. Kwatsam sai muka haɗu da Khalil da yake ya fara makarantar tamu kafin a cire sa a maida sa wata babba. Muka gaisa yake tambaya ta mutanen class ɗinmu, sai na sanar da shi ni ma na daina zuwa. Daga nan fa ya shiga tambaya ta dalili, tun ina ɓoye masa kamar yadda mahaifiyarmu ta nusar da mu na ɓoye sirrinmu har dai na bayyana masa komai. Ai fa daga nan ya shigo cikin rayuwarmu ya canza mana ita. Tun ma da kuɗin mahaifinsa har ya tsaya da ƙafafunsa. Shi ya mayar da ni makaranta na ci gaba har na ƙarƙare. Ya sama mini sana'a da nake taimakon kaina da iyayena. Khalil ya sanar da ni matsalarsa ya kuma tabbatar mini da babu wani maganinsa sai ni da ke. Da mamaki shimfiɗe a fuskata na ce, mu kuma? Ya jijjiga min kai yana cewa, za ki taimaka mana mu dawo da farin ciki da walwalarsa? Insha Allah, idan dai ina da hali zan yi. Yayi shiru zuwa can kuma ya miƙe ya ɗan yi taku cikin falo sannan ya tsaya ba tare da ya juyo mun haɗa ido ba ya ce, ki taimaka mu yi musayar ƙauna da Khalil. Duk da na so fahimtar wani abu amma sai na ce, ban gane musayar ƙauna ba. Babu kunya Kamal ya dube ni ya ce, zan sake ki shi kuma ya aure ki, ni kuma na auri Suhaila da aka yi masa baiko da ita. Wani irin bugawa da ƙarfi ƙirji na yayi. Na miƙe ina jin wata hajijiya na ibata. Da gudu na isa gaban Kamal ina roƙonsa ya maimaita abin da na ji kamar kunnuwana sun faɗa. Abin mamaki kuma babu komai a ransa. Kamal ya sake maimaita min maganar da ƙara min bayani. Kamar yadda na baki labarin Khalil ya haɗu da wata yarinya da bai sake ganin ta ba tun lokacin bayan tafiya tun lokacin yayi bankwana da nutsuwarsa. Cikin tsautsayi ashe ke ce yarinyar. Wannan shine silar ruɗewarsa da ganin ki nan gidan a matsayin matata. Ya bani haƙuri tare da sanar da ni ya kasa haƙuri ya cire ki cikin ransa saboda son ki ya masa illa. Bayan wannan kuma ƴar uwarsa Suhaila ta sha sanar da shi tana da interest a kaina. Shine yake hana ta da cewar ta yi haƙuri, idan akwai rabo tsakaninmu ni da kaina zan same ta. Bayan an yi musu baiko ta kuma sake jaddada masa ni take so kamar yadda zuciyarsa bata tare da ita. Ita ma babu santa a ransa, wai kuma za ta ci gaba da zama da shi har ƙarshen rayuwarta. Da wannan ya roƙe ni da yin wannan maslahar da za ta zamo mafita a gare mu baki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamal, a garin musulmai fa muke, wannan wani irin kwaɗo ne? Haba Farida, wace irin ƙwaƙwalwa ce da ke ne? Sai ka ce mai ƙwaƙwalwar kifi?
Na ce sakin ki zan yi, shi kuma ya aure ki. Ina batun haram a ciki? Auren ko sakin? To na ji, amma kuma wannan ba maslaha bace gare mu. Maslaha ce ga Khalil kawai da ƴar uwarsa. Domin Khalil ne zai samu wacce yake so. Suhaila ma ta samu muradin ranta, amma ka manta farraƙu da za a mana ni da kai bayan muna son junanmu? Farida, kiyi haƙuri muyi hakan kawai. Ni da kike gani na babu abin da ba zan iya yi wa Khalil ba. Kullum burin shi ya kyautata min, sai ni kawai wannan ƴar alfarmar da zan yi masa. Kiyi haƙuri kawai, already ma na amsa masa. What? Kana nufin ka sadaukar da soyayya ta? Ranki ma zan iya sadaukar da shi akan Khalil, ballantana wata soyayya. Ƙafafuwana na ji sun gaza ɗaukata, don haka na sama ma kaina mafita ta hanyar zamewa na zauna a ƙasa ina salati. A haka Kamal ya fice ya bar ni cikin wani yanayi. Tun kuma daga wannan lokacin na cigaba da ganin canje-canje daga gurinsa. Tun yana bani mamaki da tsoro har na fara sabawa da shiga shanye komai. Abin da ya ƙara bani mamaki game da ɗaure mana kai shine yanda nan da nan kafin ka ce kwabo sun yi wata irin shaƙuwa ta ban mamaki da Suhaila, ka rantse tarayyarsu ta jima. Ta ɓangare na kuma Khalil yana da damar zuwa gidana ya same ni, wai da sunan ya zo ganina, kuma da sanin Kamal, dan har keys na gidan ya mallaka masa. Abubuwa marasa daɗi sun ci gaba da tafiya a tsakaninmu. Wulaƙanci da cin kashi kala-kala na fuskanta daga Kamal, har ta kai fagen zai ɗaga hannu ya dake ni, duk domin na ƙi amincewa da buƙatarsa. Daga nan ne na ja majina game da juyowa na kalli Hajiya Nafisa da tayi zuru tana sauraro na. Fuskarta na bayyanar da tsantsar tausayina. Na ce, "Kiyi haƙuri Hajiya, wannan shine abin da yake faruwa tsakanina da Kamal. Na ɓoye maki ne tun farko saboda a tunanina komai zai kwaranye, zan kuma iya shawo kan matsalar da kaina. Sai dai abin da ban sani ba, matsalar ta tsallake tunani da hankalina." Hajiya Nafisa ta ja doguwar ajiyar zuciya a karo na farko ta ce, "Kin yi wauta kan Farida. Wannan ba matsalar da ake ɓoyewa a barta a cikin rai ba ce. Ina mai tabbatar miki da babu abin da Kamal ba zai iya yi akan Khalil ba. Ciki kuwa har da ɓata mini ni da nake mahaifiyarsa, matuƙar dai Khalil zai yi farin ciki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da bakina ya shiga faɗi ina jin hawayena sun tsaya cak. Kamal ya fifita Khalil akan kowa da komai, ciki har da iyayensa. Tabbas Khalil ya taimake mu a lokacin da muke cikin tsananin buƙata. Ya kuma cancanci komai daga gare mu. To amma yanda Kamal yake fifita sa da basa muhimmanci ya zarce hankalin mai hankali. Sau da dama Kamal yakan share satuttuka ban saka shi a ido ba. Idan na masa magana zai ce ai Khalil kaza ko Khalil yayi kaza shi yasa. Khalil yana da dama akan juya rayuwar Kamal yanda ya so, wacce ni da nake mahaifiyarsa bani da ita. Yakan iya jan sa garuruwa ba tare da ni na samu arzikin sanar da ni ba. Wani lokaci ma sai bayan sun dawo nake ji, wani lokaci kuma sai dai na ji a gari. Idan ka tambaye sa me yasa yake ba ma Khalil irin wannan damar, yakan ce saboda shi ne ya inganta rayuwarsa tun bayan rasuwar mahaifinsa, shi ya ɗauke nauyinsa. Kuma wai duk abin da ya zama silarsa ne, shi yasa ya sadaukar da komai nasa a kansa. Ta ci gaba yayin da na ci gaba da baza kunnuwa ina daɗa ninƙaya cikin kogin mamakin Kamal. A kullum addu'a nake Ubangiji ya dawo mini da shi kan hanya ya fahimci rayuwa. Yanzu da na ji wannan abun na ƙara sarewa da al'amarin nasa. Amma Hajiya, da sanin Khalil ɗin yake maki haka? Ban sani ba Farida, amma zai yi wuya a ce bai san komai ba duba da yadda tarayyarsu take. To amma Farida, ina so ki kwantar da hankalinki, ki share hawayenki. Insha Allah komai ya zo ƙarshe. Ina tabbatar miki da daga rana irin ta yau rayuwarki za ta sauya. Za ki kuma samu ƴanci kamar kowa. Har cikin raina na ji daɗin wannan maganar ta mahaifiyar Kamal. Abin da nake so da ke, kiyi haƙuri ki cire Kamal a rayuwarki. Ki haƙura da aurensa, ki kuma karɓi auren Khalil hannu biyu. Da sauri na juyo na kalli Hajiya, sai dai na kasa cewa komai. Eh, ki karɓe auren Khalil. Ina ganin babu aibu a cikinsa, sai ma alkhairai da nake hangowa sanadin hakan. Har a lokacin kallonta nake, bakina na motsi alamun akwai magana a cikinsa, fuskata ma bata gama gushewa wurin bayyanar da mamaki da al'ajabi ba. Da ƙyar na iya haɗiye wani tattausan yawu a bakina na ce, "Alkhairi kuma Hajiya? Wani irin alkhairi tattare da auren mutumin da bai san darajar aure ba?" Hajiya Nafisa ta yi murmushi irin tasu ta manya ta ce, "Abin da babba ya hango yaro ko zai hau dala da goron dutse ba zai hango ba. A labarin da kika bani akwai wani Ƙulle a gidanku wanda ta sanadiyyar auren Khalil zai tunkuɗo komai. A baya Kamal ne ya yi alƙawarin kawo ƙarshen komai a gare ki. To idan har shi zai yi ƙoƙari wajen ganin ya binciko wani abu da 'yan gidanku suke ɓoyewa, ta yaya shi Khalil ba zai ɗora daga inda ya tsaya ba, tunda ya fi Kamal son ki, ya fi shi ƙarfi, iko, ya fi shi alfarma da sauransu. Amma Hajiya, in dan wannan ne ai Anty Jamila ta yi mini alƙawarin sanar da ni komai tare da kawo mini mafita. Ki rabu da zancen ta kawai, ki yi amfani da damar ki ta wurin Khalil, domin ita ce dahir a gare ki. Kalaman Mila bai zama lalle su kasance gaskiya ba, illa kawai amfani da take so ta yi da ke wurin cimma muradinta. Daga cikin alfanun auren Khalil akwai fahimtar da Kamal kuskuren da yayi da koya masa darasin rayuwa. Wataƙila ta sanadiyyar haka ya shiga taitayinsa ba kai ba. Ni kaina ya gane daraja da muhimmanci na. Nayi shiru, amma a raina ina auna yiwuwar haka. Kar ki wahalar da kanki wurin hasaso ta yadda hakan zai kasance. Ke dai ki bar shi, zuwa gaba da kansa zai bayyana kansa. Ta katse sannan ta ci gaba. Na ji kina faɗin Khalil bai san darajar aure ba. Kina tsoron kada shi ma ya sauya kamar yadda Kamal ya sauya lokaci ɗaya. To bari ki ji, Khalil ne ya san darajar aure, shi yasa bai fito ta wata hanyar ba sai ta nan, amma ina da tabbacin da ya so zai iya biyowa ta kowace hanya. Kuma ki sani Khalil yana da wayo fiye da Kamal. Ina mai tabbatar miki da ba zai yi sakarcin da Kamal ya yi ba. Da wannan nake roƙon ki da ki amince masa, ki ba sa dama, ni kuma na yi miki alƙawari saya miki har komai ya tabbata ba tare da wata matsala ba.